Wayanda misali suka san cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, wayanda kuma suke ganin kamar da su nake yi ba su ji daɗi ba. Kwana biyu, how far, ya gida? Da fatan muna nan lafiya kuma mun gyara. Anyway, yau ina son yi magana ne akan fake people. Eh, ku ba?
Eh, suna nan suna sauraro.
Eh, na san kuna kallo na, kuna ji. Mutanen da za su nuna maka duk duniya ba wanda ya kai ka a wurinsu. In fact, za su nuna maka cewa hatta waɗanda suka fito ciki ɗaya da su ka fi su daraja. Kai kuma za ka zauna kana nan kana wani Ka sake baki, ka sake Ka samu amini ko ka samu aminiya.
Ka sake baki. Ka samu aminiya.
Kana tunanin cewa a kai fa ka yi dacen masoyi ko mai ƙaunar ka. Wallahi ƙarya ne. Akwai nagari, akwai nagari, ban ce everybody is fake ba, but fake ones ɗin sun fi yawa a zamanin da muke yanzu.
Sosai, amma ba su da yawa.
Just open your eyes. Za su nuna maka duk duniyan nan kai ne kawai mutumin mai mahimmanci, mai mutunci, mai kirki, mai daraja. Wallahi kana barin wurin, shafin ka za a ɗora. Musamman waɗansu mutane da za ka ga ba su da aiki sai zagin wasu a gabanka. So kasancewa yadda aka zauna aka zagi wani ɗin nan, haka ke ma za a ɗora babinka. Kana tashi daga wurin, wallahi za a ɗora naka. Wani lokaci wallahi saboda ka sakan musu, ka faffaɗi wa'yansu abubuwa na gaske akan rayuwarka, wallahi za su je su yi adding nasu saboda ya ɗan yi daɗi. Za a ƙara ƙarya da gaskiya a cikin maganganunka. A je ana magana, ana surutu, kai kana nan ana washe ma baki. Wallahi suna nan da yawa, sun fi yawa a yanzu. Sai mu yi hattara. Wallahi in kana tunani kana da aboki, ka zauna ka zuzzuba mishi zance, wallahi ka tabbatar da cewa kamar ka buɗe gidan rediyo ne kawai ka je ka bayyana abubuwanka.
Ana samun matsala da mutum sai ki ji ana cewa ai idan na faɗi magana ɗaya, kare ma ba zai ci ba.
Kun ji ko? Wallahi haka suke. Ai idan na faɗi abu a kanta, wallahi ba za a ƙara ganinta da daraja ba. Because na san ko wace ce ita. Kuma za a yadda saboda an gan ku tare, an san ku tare. So duk wani abin da za ta zo ta zauna ko zai zo ya zauna ya faɗa a kanka, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wallahi za a yadda. So I just feel like cikin nan da aka yi ba wai na abinci kaɗai ba. We should be careful a maganganunmu, a sirrinmu, mu san waye za mu dinga faɗa mu. Kuma kar ka yi tunani saboda kawai ka samu mutum yanzu abokinka ne, shi ma fa yana da aboki. Sannan kuma yadda ka faɗa mishi, shi ma haka zai ɗauka ya je ya faɗa wa abokin shi. Abokin shi shi ma yana da aboki. Daga nan kawai sai ka ga kana wucewa ana kallon ka. Ba sirri, an san komai a kanka. Wallahi suna nan da yawa. Suna nan da yawa, ina gaya muku. Ban ce kuma a'a babu na kirki ba, amma na kirkin maybe 0.0.5% maybe. Wa'yanda ko da za ka ɓata da su za su iya riƙe maka sirrinka. So in za ka so mutum, ka so shi sappa sappa. In za ka ƙi shi kuma, ka ƙi shi sappa sappa. Ka a zira da yawa. Saboda your friend can become your enemy, and your enemy might become your friend. So Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya haɗa mu da mutane na gari. Munafukai, ku daina munafunci, ku daina, ba kyau. Ku daina fuska biyu, ku daina. A daina tona wa 'yan uwanku asiri. Ka daina in kana tare da ɗan uwanka yau abokinka ne, maybe kun yi sharing sirri a tsakaninku, saboda kun ɗan samu matsala sai ka je ka zauna kana faɗa. Ba kyau, ba kyau, ba kyau. An yadda za ka iya ka haɗu da mutum yau and then gobe ya zama kamar stranger. An yadda, amma sirri sirri ne. Salamu alaikum. In kun ji haushi kuma, oho. In kun gyara, yawwa. Sai an jima, sai na sake dawowa.
Next time zan dawo akan 'yan ƙarya social media. I see you.